الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, wadda a yau muna sha nawa? 13 ga watan Al-Muharram na shekara ta 1447 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 8 ga watan 7 na shekara ta 2025 miladiya. Cikin wannan karatu na mai albarka na Khulasatun Nurul Yaqin fi sirati Sayyidul Mursalin, wadda muke gabatarwa a wannan majalisi mai albarka na Umar bin Al-Khattab, wadda yake garin Gunka a ƙaramar hukumar Jahun a wannan jiha ta ta Jigawa. Kuma yau za mu tashi a darasi na 23 da huɗu, a zama na bakwai kenan insha Allah. Malam ya ce hijratul Habasha al'ula. Hijratul Habasha al'ula, hijira zuwa ga Habasha, zuwa garin Habasha, ko in ce ƙasar Habasha, hijira ta farko. Malam ya ce lamma ra'a annabi sallallahu alaihi wa sallam ma yalhaqu bi ashabihi min al-adha wa anwa'ul azab, amarahum bil hijrati ila al-Habasha. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga abin da ya riski sahabbansa na cutarwa da nau'i'ika na azaba iri-iri, sai ya umarce su ya ce su tashi su yi hijira zuwa ƙasar Habasha. Fahajar asharatu min ashabihi wa kamsu niswatin, sai 10 daga cikin sahabbai maza suka yi hijira da kuma biyar cikin mata, su 15 kenan. Minhum, daga cikinsu akwai Uthman bin Affan, Uthman dan Affan, wa zawjatuhu Ruqayyatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da matarsa Ruqayya, yar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad raja'u ba'da thalathati ashhurin, sun dawo daga wannan gudun hijira bayan sun ɗau watanni 3, bisababi alamil ghuraba, ba dan kuma ba saboda dalilin raɗaɗi na baƙunta, wa qillatu adadihim, da kuma ƙarancin yawansu, ƙarancin adadinsu, ba su da yawa, su 15 ne musulmi gaba ɗaya, sannan kuma ga zafi da raɗaɗi irin na baƙunta. To wannan shi yasa suka dawo bayan wata 3, suka ji tsananin yayi yawa sosai, ba kuma tsananin an takura musu ba, a kawai tsananin ba sa ganin yan uwansu, akwai bakunta ga kuma rahin yawa, sai suka dawo gida. Wa kana zalika fi sanati al-khamisa min an-nubuwa.
Hakan ya faru ne shekara ta 5 bayan annabta, ba min alhijira ba kamar yadda ya saka, domin anan ba a hijira an je makan ba, minan nubuwa ne, sanatul khamisa minan nubuwa, ba min alhijira ba, shekara ta 5 daga annabta. Wa hiya awwalu hijratun fil islam. Kuma wannan hijira da aka yi zuwa Habasha a tarihin musulunci ita ce hijira ta farko wadda musulmai suka yi zuwa wani gari, ba don komai ba saboda matsin lamba da suka samu da cutarwa. Sai kuma a darasi na 25 malam ya ce islamu Hamza wa Umar, musuluncin Hamza, Sayyidina Hamza da kuma Sayyidina Umar. Malam ya ce fi sanatil khamisa, a shekara ta 5 ɗin dai da fara musulunci, an kusa gama ta 5 ɗin, an kusa shigowa ta 6, saura iris. Aslama rajulani min kibari quraishin, sai waɗansu manya-manyan daga cikin ƙuraishawa suka musulunta. Mashhura ne bilquwa wal shaja'a, wanda sun shahara da wajen ƙarfi da kuma jarumta. Sun shahara in dai batu ake na ƙarfafa, to za a iya saka su a ciki. Idan ana batu na jarumai, nan ma za a iya sanya su a ciki. Wahuma Hamza ammun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ba ko waɗannan mutane ba ne, su ne na farko akwai Hamza wanda yake baffan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, wa Umaru bin al-Khattab, da kuma Umar dan Khattab wanda yake thanil khulafa ar-rashidin, ya daga cikin na biyu daga cikin kalifofin musulunci. Dalilin musuluntar Hamza kenan. Malam yace wa sababu islamihi inna jariyatun ibratahu iza Abi Jahil ko Abi Jahal li ibni akhihi. Dalilin da yasa sayyidina Hamza ya musulunta, wata makociyarsa ce bayan ya je farauta, saboda jarumta sai ya ɗauki kayan farauta ya fita daji su ta gwabzuwa suna yaƙi da su damusa da zakuna. To ya dawo daga wannan yaƙi farauta tasa, sai wata maƙociyarsu ta tunatar da shi yadda Abu Jahal ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci mutuncinsa, ya zazzage shi. Fatawajjaha ila zalika shaqi. Ikuwa sayyidina Hamza ya fuskanci wannan shaqi kafiri Abu Jahil, wa ghadabahu wa sabbahu, ya je ya ci mutuncinsa, ya fusata shi, ya zazzage shi ma. Wa qala, ya ce masa: kaifa tasubbu Muhammadan wa ana ala dinihi? Ta yaya zaka zagi Muhammad bayan ni a cikin addininsa nake? Kawai ya faɗi haka ne yadda ka san wato jeho maganar aka yi a bakinsa. Allah ya sanya masa maganar a bakinsa kwatsam, cewa dan me zaka zo ka ci mutuncin ɗan ɗan uwana bayan addinin mu ɗaya da ni, ina kan addinin sa ni ma. Thumma aslama. To kawai yana faɗar haka ma hi ma musulunta. Fa kana ahsanun nasa islaman, ya kasance mafi kyautatuwar musulunci a cikin mutane, hatta summiya Asdullah, saboda tsananin jarumtarsa da yin musuluncinsa na gaskiya, har ma ake masa laƙabi da Asdullahi, ma'ana zakin Allah. Eh, ya zama zakin Allah saboda Sayyidina Hamza baya tsoron kowa a doron duniya in ba Allah ba lokacin da ya musulunta. Shi ko Sayyidina Umar bin al-Khattab ya kasance dama ɗaya daga cikin mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kwaɗayin musuluntarsa.
Shi ne malam ya ce ma kana ahadun yarju islamuhu, yana daga cikin mutanen da annabi ya yi kwaɗayinsu musulunta, dama mutum biyu. A wata ruwayar annabi ya yi addu'a ya ce Allahumma a'izzal Islama bi umaraini, ya Allah ka ƙarfi musulunci da Umar guda biyu. Umar na farko shine Umar bin al-Khattab, Umar na biyu kuma shine Amru bin Hisham, shine wannan Abu Jahil din, asalin sunansa Amru bin Hisham. A wata ruwayar kuma annabi ya ce Allahumma a'izzal islam bi Umar wa Hamza, ya Allah ka ƙarfafa musulunci da Sayyidina Umar da kuma Hamza. Daga nan kuma a wata ruwayar aka ce annabi ya ce ya Allah, a cikin mutum biyun nan wanda ka zaɓa, Allah ka tabbatar da shi ya zamto musulmi, ko Umar ko Abu Jahal. To daga nan sai Allah ya zaɓi Sayyidina Umar, shi yake so kenan. Kawai Sayyidina Umar shi ma ya musulunta. Saboda haka fasalat lahu barakatu da'awatir rasul sallallahu alaihi wasallam, sai albarka ta addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallam ta sadu da Sayyidina Umar, kenan sai ya musulunta. Wadda Sayyidina Umar da kafin ya musulunta da shi da sayyidina Hamza, musuluncin nan sai da aka yi shekara 5. Duk wannan shekara 5 ɗin nan a gida ake yin sa, sai an higa gida an rufe an sa sakata za a yi sallah a gidan Arqam ibn Abil Arqam, wanda ake ce masa Darun Nadawa kenan. A nan ake zuwa ake musuluncin. Amma yayin da Sayyidina Umar da Sayyidina Hamza suka musulunta, tun daga nan musulunci ya fara samun gata, ya fara samun sakin mara. Domin an san Sayyidina Umar da tsanani wajen addini, kuma dalilin da ya sa shi Sayyidina Umar ma ya musulunta, an zo an yi taro an ce annabi ya furnaci kowa, ya hana kowa sakar, ya raba kowa da danginsa, ya gurɓata al'umma. To daga nan shi Sayyidina Umar baya son wasa, ya ce to kawai mu a namu ra'ayin ba ma bari kaya ta shiga kafar mu ta tsaya, cire ta zami. Ya ce kawai zuwa aje a kashe shi kawai. Ya tafi da niyyar kashe annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka haɗu da wani, ya ce masa ina za ka? Ya ce wannan Muhammadin da ya furnaci al'umma shi zan kashe, kuma ma ya huta. Sai ce to ai kafin ka je ka kashe shi ka fara ratsa ta gidanka, domin akwai ‘yar uwarka, ita ce ake ce mata Fatimatu bintu Khattab, ‘yar uwarsa ce, ƙanwarsa ce. Ya ce to ita ma ta musulunta, tana nan da ita da mijinta suna nan suna musulunci, ya kaje ka fara ta kansu. Lokacin da ya je tare da su, akwai ɗaya daga cikin sahabbai, ina tunanin in ban manta ba Abdullahi dan Mas'ud ne, ya je yake koya musu karatu, in ban manta ba ya je yake koya musu karatu. Suna jin motsinsa, su biyun gaba ɗaya suka gudu suka koya a ƙarƙashin gado, saboda sun san yana zuwa kashe su. Ita ko 'yar uwarsa, tunda dai 'yar uwarsa ce, ta tabbatar ba zai gaggawar kashe ta ba. Ya zo dai yadda keta har ya fitar mata da jini. Daga baya kuma ya ga takardu na ƙur'ani a hannunta ana waɗanda ake karantawa. Ya ce ta bahi ya gani, ya ce a ai da tsarki ake karantawa, sai an yi wanka. Nan take da ya matsu sai ya karanta, ya je iya wankan, ya zo ya karɓa, ya karanta, ya ji zancen Allah. Yana karantawa ayar Allah ta daki zuciyarsa, sai hasken musulunci ya darsa a zuciyar tasa. Nan da nan ya ce to ai wannan abun ba za a bar a baya ba, ni ma da ni za a yi. Suna jin haka na ɓoye suka fito fili, suka ce alhamdulillah. Ya ce to ku kai ni gurin Rasulullah, ni ma na musulunta, sallallahu alaihi wasallam. To shine ya taho gurin annabi, yana zuwa gida a rufe, ya kwankwasa, wanda yake leƙowa ya leƙo, aka ce ai Umar ne, aka sauri aka rufe. Annabi ya ce kai ku buɗe, yau mu yi ta ta ƙare da Umar ɗin nan, ko ma me zai yayi.
Ana budewa, annabi ya cikkular sai da namar ya ce, wai kai wacce irin zuciya ce da kai ba za ka musulunta ba ne? Me ka zo da shi? Kai duk abin da ka zo da shi muna daidai da kai yau. Kawai yana cewa ashhadu Allah ilaha illallah wa annaka rasulullah kenan. Aka ce alhamdulillah, alhamdulillah. Sai da na Umar ya shigo musulunci. Yana shigowa musulunci, azahar ta kusa. Azahar tana yi, ma sayyidina Hamza dama tuni ya musulunta. Azahar tana yi, za a yi sallah a wannan gida. Sayyidina Umar ya ce, shin ba akan gaskiya muke ba ne? Ya ce akan gaskiya muke. Ya ce to yau addinin nan a fili za a yi, kowa ma ya ji. Shi ne aka fito aka zo, Bilal ya hau kan Ka'aba ya kwalla kiran sallah. Mushrikai aka fito da makamai cewa yau waye ya kawo mana sabon addini har tsakiyar Ka'aba gurin bauta? Kuma ga Sayyidina Umar da takobi a tsaye a gefe ɗaya, gefe ɗaya kuma ga Sayyidina Hamza. Duk wanda ya zo idan ya ga su ne ya juya fita guje, ce ai mazaje ne a guri, ba mai tunkarar wannan. Duk wani babban tsagera mara kunya in ya zo ya gansu ya ce kai waɗannan ai yan daba ne ma, an ka biya ta so ya su bubburma ma wuƙa su kashe ka a banza a wofi, ku ƙyale su. To tun daga nan musulunci ya fara samun sake. Wa kana Umar qabla islamihi min a'zami mu'aridin lil islam. Sayyidina Umar ya kasance kafin ya musulunta yana daga cikin manya-manyan waɗanda suke yin fito na fito da musulunci. Wal muntaqimina mimman aslama, kuma masu yin uquba da azaba ga dukkan wanda ya musulunta. Fa azzallahu al-islama bi islamihima, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka musulunci ya ƙarfafa shi da musulunci su biyu. Wa kana al-muslimuna fi dhalika al-waqti, a wannan lokacin musulmai sun kasance 40 rajulan, maza mutum 40 ne, wa 11 imra'atan, mata kuma mutum 11. Mutum 51 su ne musulmai kakkaf a wannan lokaci. Tun daga nan Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa musulunci da su, shikenan musulunci ya dinga cin nasara, ya dinga ci gaba. Darasi na 26, malam ya ce hisarun nabi sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitihi. Tsare annabi sallallahu alaihi wasallam, sanya masa dokar ta ɓaci da hi da 'yan gidansa. Malam ya ce lamma ra'at quraishu, lokacin da quraishawa suka ga intisharul Islami fil qaba'il, musulunci yana yaɗuwa a cikin ƙabilu, azamu ala qatlin nabi sallallahu alaihi wasallam, he suka himmatu wajen su ga sun kashe annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa hasaratuhu wa ahli baitihi fi shu'bi ko fi sha'bi, he suka tare shi, suka tsare shi da hi da ahalin gidansa da duk wani wanda ya musulunta a kurkuku. Wa mana'u anhumul azraq, suka hana su duk wani nau'i na kayan marmari na arziki, suka hana a sayar musu, suka hana a saya a gunsu, aka hana su komai, ma'ana aka sa musu dokar ta ɓaci. Wa aqbalu ala alla wa anfaqu ala alla yaqbalu lahum sulhan abadan, kuma aka zo aka yi yarjejeniya, aka taru aka tattauna akan cewa ba za a taɓa karɓar sulhu tare da su ba har abada, ba sulhu kawai. A zauna a yi ta zaman doya da manja, ba za a sayar musu ba, ba za su saya ba, ba za a saya abunsu ba. Illa idza aslamun nabi lil qatl, har sai an yadda an amince an sallama za a kashe annabi. Idan sun yadda to shikenan za a saki doka ta ɓaci, in ba sai yadda ba doka ta ɓaci tana nan. Wa katabu ma anfaqu alaihi fi sahifatin, suka rubuta abin da suka tattauna a kansa a cikin takarda. Wa allaquha fil ka'aba, aka rataye ta aka liƙe ta a jikin Ka'aba. Ga abin da aka tattauna, ga yadda ake ciki, ga yadda ake ciki.
Wa kana zalika fi sanati sabi'a min an-nubuwa. Wannan ya kasance a shekara ta 7 da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi. Aka tare su, aka sa musu dokar ta ɓaci da hi da ahalin gidansa gaba ɗaya, ba wanda zai sayar musu, ba wanda zai saya a gunsu, aka bar su cikin yunwa kamar yadda ake a yanzu kenan. In aka ga wata ƙasa ta zo ta taso da ƙarfin ta, sai a sa mata dokar ta ɓaci, a ce an daina sayan manta, an daina sayar mata da makamai, sai ta yi wani abu da su Turawan suke so. To su ma haka aka yi musu. To haka an yi ne a lokacin da aka aiko annabi da shekara 7. To kaga tsanani yayi tsanani kenan. Darasi na 27, malam ya ce hijratul habashati thaniya, hijira zuwa ƙasar Habasha karo na biyu. Ba da dukulin Nabi sallallahu alaihi wa sallam wa qaumihi sha'ab, bayan higar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da mutanensa cikin dokar taɓa cikin kurkuku, amara jami'al muslimina bil hijrati ila al Habasha, sai ya umarci musulmai ya ce to gaba ɗaya a yi hijira a tafi Habasha, tunda nan an ƙi mu, an ƙi a sayar mana da komai, ba za a sayar mana ba, ba za mu saya ba, ba za a saya a gunmu ba, to mu tafi Habasha. Fahajara, sai suka yi hijira, aka samu mutum 73 rajulan wa ihda har imratan, maza mutum 73 da kuma mata 11. Minhum, a cikinsu akwai Ja'far bin Abi Talibin, akwai Ja'far dan Abi Talib, shi ma yana daga cikin wanda aka hijira da shi. Walahika bihim muslimun al-Yaman, suka haɗu da su da musulman da suka musulunta a Yaman. Wa hum Abu Musa al-Ash'ari, akwai Abu Musa al-Ash'ari wa banu ammihi, da ƴaƴan kawunsa. Wa kanat hadhihi al-hijratu fi sanati as-sabi'a min an-nubuwah, daidai wannan hijira ta kasance a shekara ta 7 bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi. To wannan zuwan da suka je ya haifar da alkhairi mai yawan gaske, domin sarkin Habasha ya musulunta. Shine malam ya ce a darasi na 28, ya ce islamu malikul Habasha, musuluntar sarkin Habasha, sarkin Habasha ya musulunta kenan. Malam ya ce lamma alimat Quraishu bi hijratil muslimina ila Habasha, lokacin da musulmai a Quraishawa suka san cewa musulmai sun yi hijira sun tafi zuwa Habasha, to nan ma fa ba a ƙyale sun zauna lafiya ba, ya kai musu bita da kulli. Aka ce arsalu rajulaini, aka aika mutum biyu bi hadaya, da cin hanci. Ɗalaban minhu an yuradda man hajara min almuslimina, wai suka ba da suka abin da suke buƙata, waɗannan musulman da suka hijira a dawo da su, kar a karɓe su, kar a ba su gurin zama. Fa aban Najashi taslimahum, Najahi sai ya ƙi ya beƙa wuya a gurinsu. Ba da an akhbarahu Ja'far bin Abi Talib bi haqiqati dinil Islam, bayan Ja'far dan Abi Talib ya bayi labarin haƙiƙanin musulunci, wa qara alaihi awwal surati Maryam, ya karanta masa farkon suratul Maryam, ya karanta masa kaf ha ya ayin sad zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, ya karanta masa, ya masa karatu. Saboda tsabar jin karatun da jin abin da ake faɗa, ya ji ya yi kama da abin da yake cikin Injila, saboda hi Kirista ne. Ya yi ta kuka yadda gemunsa ya jiƙe da hawaye. To waɗannan waɗanda aka aika domin a dawo da masu hijira shine Amr bin al-As a lokacin kafin ya musulunta, da kuma Umarata bin Walid, da Umara dan Walid. Da suka je wa qad qala lin Najahi, suka ce da sarkin Habasha, ayyuhal malik, ya kai wannan sarki, qad dakhala fi biladuka ghilmanun minna sufaha, Wasu wawayen yara daga cikinmu sun higo garinka za su ɓata maka gari. Sun kasance fara dina qaumahum, sun watsa addinin mutanensu. Wabtadi'u dinan, sun kawo sabon addini wanda suke la na'rifu nahnu wala anta, addinin da mu ba mu san shi ba, kai ma baka san shi ba, sun zo da bid'a kenan. Wa qad ba'asna ilayka fihim asharafi qaumihim, ya ce waɗanda suka aiko mu zuwa gare ka suna daga cikin mafiya girma daga cikin al'ummarsu, min aba'i a amamihim, suna daga cikin iyaye da kuma kawunnansu. Su suka aiko mu da mu baka labari cewa kada ka yarda da su, wa ashiratahum, da danginsu, domin ya zamto tafarradahum alaihim, domin wato kar ka ba su mazauni. Fa qala lahum an-najashi, sai Najashi ya ce musu: la aslimuhum, ba zan meƙa wuya ba hatta ada'uhum was'alhum, sai an kirawo min suna tambaye su. Falamma da'ahum, lokacin da aka kira su, wasa'alahum, ya tambaye su, qala lahu Ja'far bin Abi Talib, sai Ja'far dan Abi Talib ya ce masa: ayyuhal malik, ya kai wannan sarki, kunna ahlu jahiliya, mu dai da dai mun kasance muna cikin jahiliya, babu abin da muka sani, na abudul asnam, muna bautar gumaka, wa na akulul maita, muna cin mushe, wa na'atil fawahish, muna zakewa duk wata alfasha, wa naqta'ul arham, muna yanke zumunta, wa nas'ul jiwar, muna ɓata maƙwabtaka, wa ya'kulu alqawi minna ad-da'if, ya ce mai ƙarfin cikin mu zai cuci mai rauni, hatta ba asallahu ilaina rasulan minna, har sai da Allah madaukakin sarki ya aiko mana da manzo dan cikin mu, fa na'rifu nasabahu wa sidqahu, mun san nasabarsa, dangantakarsa da kuma gaskiyarsa, wa amanatihi, mun san amanarsa, wa afafihi, da kuma kamewarsa. Fada'ana li tauhidillahi, ya kira mu dan mu ta Allah, wa Allah nushrik bihi shay'a, kuma ya kira mu ya mana nasiha kada mu shirk, mu hada Allah da kowa, wa nakhla'u ma kunna na'budu min al-asnam, mu daina duk abin da muke yi na bautar gumaka, wa amarna bi sirqi hadis, ya umarce mu da gaskiyar zance, duk abin da za mu faɗa ya ce mu faɗi gaskiya, wasilatul rahimi, da kuma sada zumunci, wa husnul jiwar, da kuma wato kyautata maƙwabtaka, wal kafu anil muharimi waddima, ya ce mu kame daga aikata haram da kuma yaƙi da zubda jini, wa nahana anil fawahish wa qawlu zur, ya hana mu dukkan wani nau'i na alfasha da duk wani zance wacce take zancen shaidar zur ne, wa akal malal yatim, ya hana mu cin dukiyar maraya, wa amarna bis salati was siyami was zakati wal hajji, ya umarce mu da yin sallah da azumi da fidda zakka da aikin hajji. Fa amanna bihi wa saddaqnahu, muka yi imani da shi, muka gaskata shi. Kuma kaji ina yanzu sama ta kawo waɗannan suka zo suka ce ba za mu yi ba, mu kuma haka hakan ba zai yi ba, muka tawo muka zo nan. To da suka karanta masa wannan farkon suratul Maryam, ai gaba ɗaya sai ya musulunta. Su kuma bai ba su dama sun tafi da su ko bai kore su ba. Faraja'a kha'ibina, sai suka koma suna asararru, tababbu, ba samu nasara ba. Wa aslama Najahi wa man ma'ahu min al-qissisina, Najahi ya musulunta da waɗanda suke tare da shi a cikin malaman Kiristoci. Wa ruhban, qissisina ruhban shine malamansu da kuma masu bauta cikinsu. Fi zalika alwaqti, a wannan lokaci suka musulunta. As-sanatu sabi'a min an-nubuwa, duk a cikin shekara ta 7 bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa anzalallahu fi haqqihim, ai ta dalilin su ne ma Allah subhanahu wata'ala ya saukar da latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku.
Ya Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Allah ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. Yace zaka samu waɗanda suka fi tsananin adawa da musulmai su ne waɗanda suke Yahudawa da mushrikai. Yana Allah ce wala tajidanna aqrabahum mawadda, sannan zaka samu waɗanda suka fi kusa da nuna ƙauna ga musulunci su ne a lillazina amanu allazina qalu inna nasara, waɗanda suka fi kusa da yin ma'ana waɗanda suka fi kusa da kyautatawa muminai su ne nasara. Allah ya ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana, a cikin su akwai qasawisa, qissisin malamai, wa ruhbanan da kuma masu bauta, wa annahum la yastakbiruna, kuma su ba su da girman kai. Shi yasa zaka samu kirista 10 ya musulunta, amma ba ka samu ba Yahudi ɗaya da ya musulunta ba. Su Yahudawa shi yasa ma Bahaushe ya ce Yahudu tuba babu. Su a ka'idar ba Yahudi shi addininsa ya cika, in ba jinsin ba Yahudi ba kar kowa ya ga musu addini, su ba sa buƙatar kowa. Shi yasa su bid'a ce a Yahudance, duk wani ba Yahudi na gaskiya shi a gunsa bid'a ne a ce wai akwai wata ƙasa ta Yahudawa ce. Hatta wannan Isra'ilan da ake cewa ƙasar Yahudawa, to Yahudawa na gaskiya su ba sa jin daɗi a ce wai Isra'ila ƙasarsu ce, domin su kawai tunda Allah ya la'ance su ya hana su sakar su bid'a ne a ce wai sun yi ƙasa ta su ta kansu, saboda Allah ya ɗebe musu albarka. Summa matan Najashi, ana cikin haka kuma sai Najashi ya rasu. Fasalla alaihi rasul, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah lamma a'lamahu Jibrilu bi wafatihi, lokacin da mala'ika Jibril ya sanar da shi rasuwarsa. Wa hadha aslu salatil janazati ala al-ghaib. To wannan ita ce asalin salatul ghaib, idan mamaci ya rasu za a yi masa sallah a matsayin wanda baya nan. To sai dai kaga mu a wayan a wannan ƙasar an yi guda biyu. Bare da aka yi sarkin Gobir a gurin yanke da nafin an mar salatul ga'ib. Wannan satin da ya wuce Aminu ɗan Tatama da ya rasu an masa salatul ga'ib a Kano, tunda ba a Kanan ya rasu ba, ya rasu a Dubai. Kuma ya yi wasiya ya ce in ya mutu duk inda ya mutu a kai Madina. Aka cika masa wasiyarsa aka kai Madina saboda yana da iya, yana da kuɗi. Ai wannan dalilin ne. Ka san an ka ji an ce mutum ya mutu ana ai sauri abin ne, to ba shi da komai. Ina ai sauri abin ne, ai ita gawa ta mata ai sauri a kai ta gidanta, to ba ka da komai kenan. Amma an ka tara dukiya sai an jirkinta, wancan ya zo daga can, wancan ya zo daga can. Kuma mu a nan karkara muna yi wa mamatan mu rashin adalci da kuma ba ma yau kanmu ma adalci gaba ɗaya. Kawai mutum sai ya mutu da tsakar rana kuma ko ku je ku turbe da a nan galgal din, kuma bayan Annabi ma ya hana haka. Sannan mu ba ma sa lokacin jana'iza, kawai da ka mutu kawai duk lokacin da ya sauka aka gama komai shikenan a lokacin za a kai ka, ko da mutane ko ba mutane. Ko da ka mutu irin ƙarfe 10 nan duk an tafi jeji, ba za a jira a dawo ba dan a samu albarka jama'a, kawai haka za a turbuɗa ka kawai ko mutum nawa ka samu. Wanda kuma wannan ba daidai ba ne ba. Ka'ida idan mutum ya rasu sai a saka lokacin da mutane za su dawo daga wani gurin, musamman ma mutum in ya rasu tsakar rana to a bari a yi sallar azahar mana, sannan ranar ta ɗan sunkuya sai a sallace. In kuma mutum ya rasu irin wannan rasuwar ta tankace kare, kaga wannan a iya haƙura a jira mutane su ɗan dawo. To ba a irin haka kawai da ka mutu kawai kana mutuwa za a je a danna ka a rami kawai. To ana buƙatar jama'a. To ita salatul ga'ib ana yin wannan sallar ne saboda ana tunanin inda kake ɗin ba musulman da za su iya yi ma sallah. To waccan sallar da aka ta sarkin Gobir ita ta ya halatta kada an ba saɓani a kai, za a iya yi, tunda a gurin kidnappers ya rasu kuma ba a tsammanin za su yi masa sallah, in za su yi marma ba a so, shi ne sai aka yi masa sallah. Daga baya kuma suka ba da gawarsa aka je aka binne ta.
To amma shi wannan, tunda dai har a Madina za a yi masalla, yi masa salatul ga'ib a wani guri, to wannan akwai sabanin malamai akai. Malamai da yawa sun yi saɓani, wasu sun ce bai kamata ma a yi ba, wasu kuma suka ce a'a yi. To amma dai gaskiya, in dai akwai musulman da za su yi masalla a duk inda kake, to bai kamata a ce wai za a yi ma salatul ghaib a wani gobe, kawai dai a yi ta addu'a. To amma dai asalin salatul ghaib, abin da yasa annabi ya masa sallah, aka fito bayan gari aka yi masa sallah, saboda can ba musulman da yawa da za su iya sallatarsa, sannan kuma musuluncin nasa ma bai ma gama bayyana ba. Ya dai musulunta da hi da 'yan kusa da hi na fadarsa, amma mafiya yawa daga cikin 'yan ƙasar tasa ma ba su san da musuluncin nasa ba. In ma sun san da musuluncin nasa, to ba su san yadda za su yi a yi masa sallar ta gawar ba. Kamar yadda hi sarkin Rum da ya shawarci jama'a tasa da musulunta, shi da ya ga sun ƙiyar hi ne kawai ya ce, "Ai gwada ku nake yi dama." Haka ya mutu a kafirinsa. Amma kaga shi wannan sarkin Habasha bai mutu a kafiri ba, ya mutu a musulmansa. Darasi na 29. Na'am, mu kwan nan, lokaci ya abin nan ko? To, yana da gaɓoɓi guda huɗu. Don Allah ya kai mu a sati mai zuwa, sai mu tashi a darasi na 29, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga takunkumi. Abinda muka faɗa ne daidai, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya haɗa mu cikin ladan, wanda ya zamto kuskure ne kuma Allah ya yafe mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.